Sannu da zuwa BBC, Nafi'u Bala.
To, sannu Madina Maishanu.
A kwanakin nan sunanka ya karaɗe shafukan sada zumunta sosai saboda ja'in jar da ake yi kan shugabancin ADC, inda ka ce kai ne halastaccen shugaban ADC ba David Mark ba. Shin me yasa kake wannan ja'in jar?
To, wannan ja'in ja ta kama mu na dole. Wasu waɗanda ba 'ya'yan jam'iyyar mu ba, kwatsam wata rana suka haɗa kansu da sunan za su ayyana kansu, su nuna alƙiblarsu, sun ajiye duk jam'iyyun da suka fito mabambanta. Kwatsam a ranar kawai sai wani abun mamaki ya same mu, suka ayyana kansu tare da haɗin bakin tsohon shugaban jam'iyya. A wurin taron ya ce shi ya ajiye muƙaminsa kuma ya yi handing over wa waɗanda ba 'ya'yan jam'iyya ba.
A lokacin da aka ayyana David Mark a matsayin shugaban ADC, kana wurin taron kuma na ganka a cikin farin ciki da annashuwa. Sannan bayan haka ma ka sa a social media ɗinka, akan shafukanka na sada zumunta, cewa ka amince da David Mark a matsayin shugaba. Me yasa yanzu kaman ka yi amai ka lashe kenan?
Wannan ba gaskiya ba ne. A lokacin
Menene ba gaskiya ba? Baka halarci taron ba?
Na halarci taron, amma ba da sunan cewa za a tabbatar da David Mark a matsayin shugaban jam'iyya ba. Mun halarci taro a matsayin su na 'yan coalition, sun adopting jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar da za su shigo domin mu fafata mu kori gwamnatin tarayya.
To, saƙon da ka saka a shafukan sada zumunta fa?
Wannan saƙo na yi musu welcoming ne na shigowansu tare da tabbatar muku da cewa za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa.
To amma wasu za su ce idan hakan ne, me yasa da ka wallafa wannan saƙon da kuma bidiyon sai ka dawo kuma ka goge shi a shafin sada zumuntanka?
Ban goge shi ba, har yau yana nan, saboda ni da kyakkyawan manufa na yi, kuma muna da buƙatar irin manyan mutane su David Mark da duk waɗannan da muke jayayya da su. Amma jayayyar da yanzu muke shine muna da constitution na fatin mu, ba a bi ƙa'idar mu na constitution ba. Saboda in har za mu yi demokradiyya, ya kamata mu respecting party constitution ɗinmu, abubuwan da ya faɗa. Kamar misali, article 9 ya faɗi yadda ake rijistan jam'iyyar ADC. Ba wai kawai a wurin taro ka karɓi kati kuma wani ya ƙaddamar da kai a matsayin shugaba ba, wannan ya saɓa ƙa'ida.
Wato kana cewa su ba 'ya'yan jam'iyya ba ne kenan?
Officially ba halattattun 'ya'yan jam'iyya ba ne saboda ba su bi ƙa'idar shiga jam'iyya ba.
To Nafi'u, kana ta cewa sabbin 'ya'yan jam'iyyar da suka shigo ba halastaccen 'ya'yan jam'iyya ba ne. Shin shi Kwankwaso da ya je ward ɗin shi kuma Musa Ungwaggo, wanda shine shugaban jam'iyyar ADC a Kano, ya karɓe shi, shi ma ba halastaccen ɗan jam'iyya ba ne kenan shi Musa Ungwaggo?
To, duk duniya sun ga waɗanda suka je suka karɓi David Mark, kuma wani irin kati ya karɓa, waye ya yi signing ɗin kati. Kati dai wadda national ce kaɗai take ba da umarni a ba da kati, wadda da signing ɗin shugaban jam'iyya da sakataren jam'iyya. Su David Mark ya gayyata cikin gidan shi, ya gayyaci su Musa Ungogo. To wai don Musa Ungogo yana wurin, in as far as katin da ya karɓa David Mark ne ya yi signing. Don haka mu a wurinmu ya karɓa illegal kati, saboda ba mu san da wannan katin da ya karɓa ba. Saboda shugabannin da ya kira suka bashi kati wasu illegal structures ne wadda doka bata san da su ba. To don haka in Musa Ungogo yana wurin, it doesn't mean say ya shiga ta halattaccen hanya.
Akwai zarge-zarge da suka fito daga wasu manyan jam'iyyar ADC sababbin da suka shiga, su Atiku da Kwankwaso, inda suka ce ai kai ma baka ba su haɗin kai ba, kamar baka girmama su ba. Kwankwaso ma ya ce akwai lokacin da ya ce maka ka zo ku zauna ku tattauna, ka aje shi har asuba baka je ka gan shi ba.
To, a matsayina na halattaccen shugaban jam'iyyar ADC, akwai abubuwa a lot. Zaɓe muke tinkara, kuma kullum cikin shiri muke yi domin mu tinkari gwamnatin tarayya. Ina so in jagoranci jam'iyyar ADC har ya kai ga mun kori fadar shugaban ƙasa da gwamnoni. Don haka ni ba mutum ba ne wadda kawai ina zaune wani ya zauna a falon shi yana jira wai kowane lokaci ya kira ni in zo ni. Kuma na tabbatar muku da cewa wayannan bai shigo ta halattacciyar hanya ba. To don haka ina ga kuskure ne ma in tashi in tafi gidan Kwankwaso in ce wai na je zan tattauna da shi da sunan jam'iyyar ADC.
Amma wasu na ganin kamar rashin zuwa ka tattauna da su a fahimtar da juna, in ma Tunda ka yi zargin cewa, zargi ne cewa ba su shigo ta halastacciyar hanya ba. Me yasa baka je ka tattauna da su baka gaya musu ga yadda ya kamata a yi? Wasu suna ganin kaman anya ba kai ba ne matsalar, kaman kana watsi da su kenan.
To, ina tabbatar miki da cewa duk abun da ya kamata na yi na drawing attention ɗin mutanen nan cewa ya kamata a zo a bi ƙa'idar jam'iyyar ADC. Idan ma ba za ku bi ba, ku zo mu zauna mu gane ina ne matsalar take. Mutanen nan sun nuna min cewa ni yaro ƙarami ne, ni ba kowa ba, ni ba ɗan kowa ba, kuma za su taka ni.
Haka suka faɗa?
Haka suka faɗa.
Yaushe suka faɗa haka?
An je an yi meeting na North East wadda Babachir ya fito ya faɗi wannan abun. Idan kika duba, wani tsohon sanata, Sanata Ishaku Abbo, yana wurin taron kuma ya tabbatar mana da cewa wannan a matsalar Babachir da Atiku yana zaune a wurin aka yi wannan maganan cewa ni ba kowa ba, ni ba ɗan kowa ba, bai kamata su zo su bi ni ba.
Amma wannan Sanata Ishaku inda kake cewa ya zo ya faɗa maka hakan, shi ma ai ya fito ya faɗa a shafukan sada zumunta cewa ai saboda ba a baka mukami ba ne, wani mukami da aka maka alkawari, shi yasa kake bori, kake cewa kai ba za ka yarda ba, kai ne shugaba.
Wannan ba alkawari aka min ba, su ya su a can suka je suka yi ce ga yadda suka tsara za su yi da mu, wadda mu ba su zauna da mu suka yi wannan abun ba. Mu dai mun gaya musu a zo a bi ka'ida, in ka shigo gidan mutum ka same shi ka bi ka'ida, amma suka tsara wa kansu cewa za su ba mu mukami kaza, za su yi kaza, amma sun taking over illegally.
Ka yi maganan cewa kai babban burinka shine ku kawar da wannan jam'iyya mai mulki ta APC, amma mutane da dama na zargin cewa kamar APC ne ma APC ta dasa ka a cikin ADC ka janyo rigingimu, wato zargi kenan ake yi. Shin me zaka ce kan wannan zargin?
Wannan zargi ne wadda ba su da hujja a kanta. Ni dai na farko sun shigo jam'iyyar nan sun same ni, kuma duk duniya ta san mutanen nan daga ina suka fito, me ya faru daga jam'iyyunsu, irin waɗannan rigingimun suka je suka tayar a jam'iyyunsu, ya kai ga sun fito daga jam'iyyunsu suka shigo mana da rigima. Wannan idan sun faɗa ni ba zan yi mamaki ba, zan iya cewa sun shigo ne domin su farraka jam'iyyar ADC, su haddasa wa Najeriya fitina da sunan jam'iyyar ADC.
Tun da aka fara zancen an shigo lokacin siyasa, ga sabbin 'ya'yan jam'iyya da suka shigo, kuke ta rigima, kuma kun ce kuna so ku ƙwace mulki daga jam'iyyar APC. Da wace fuska kuke so 'yan Najeriya su kalle ku? Saboda tun da kuka fara wannan abin rigima kawai kuke a tsakaninku. Ta yaya za ku iya haɗa kai ku kawar da jam'iyya mai mulki?
Ni yanzu abun da yake gabana shine waɗannan dattawa da suka zo suna faɗa da mu ɗin, idan kika kalle su gaba ɗayansu, daga mai shekara 88 sai mai shekara 75 sai mai shekara 90. To don haka idan lokaci ya yi da za mu nuna musu cewa su yi haƙuri su ba mu mu matasa dama mu zo mu duba gyara ƙasar, mu fuskanci ƙasar, mu jagoranci gyaran ƙasar nan.
To me za ka yi da zai bambanta ka da wa'annan manyan da kake cewa ba su taɓa ka abin kirki ba?
Za mu ba wa matasa dama, duk wanda ya wuce shekara 55 ba za ka yi takara a jam'iyyar ADC ba. Shine abun da na sa a gaba domin mu canja ƙasa, mu jagoranci ƙasa ta koma ƙasa wadda za a ringa kwatance da ita a duniya.
To na fi hukuncin da kotu ta ba da cewa ta yi ai maintaining status quo, wato a tsaya yadda ake. Bata ce wane ne shugaba ba ko wane ne shugaba. Me yasa kai ka tashi ka ayyana kanka a matsayin shugaba?
To, kamar yadda kotu ta faɗa, ni da aka su suka yi a tafi appeal, kotu sai ta yi rulings against them, ta dismissing appeal ɗin nasu, kuma ta ci taron su naira miliyan 2, kuma ta ce INEC ta directive INEC ta je ta cire sunansu, ta cire duk, kuma kada ta sake sauraron su, kada ta ringa hulɗa da su ko na congress ko na komai, duk wani hulɗa da jam'iyyu suke yi da wasu mutane. Don haka INEC kada ta yi, ta je ta maintain status quo ante bellum, shine cewa a je a koma baya, a koma tun daga radda tsohon shugaba ya yanke hukunci ya stepping down. To don haka shi bayi da hurumi kuma ya naɗa wani. Don haka a je a ayyana kamar yadda na ayyana kaina, dama ni memba ne na National Working Committee. Don haka a koma a maintaining wannan har sai da kotu, a koma kotun ƙasa sai da ta saurari ƙarar ta gama har ƙarshe.
Kun yi protest jiya, su ma ɓangaren su sun yi protest, ba zaman lafiya a jam'iyyar taku. Mecece makomar ADC?
A gani na makomar ADC ita ce wa'annan mutane, kamar yadda muka tabbatar muka sake faɗa da babbar murya, ba asalin su ba 'ya'yan jam'iyyar mu ba ne. Idan suna son zaman lafiya a jam'iyyar ADC, to.
To su koma su je su yi rijista, su bi ƙa'idar shiga jam'iyyar mu, su je su nemo constitution ɗinmu. In har gaskiya suke so, su karanta constitution ɗinmu, meye constitution ya ce yadda ake shiga jam'iyya.
To baka ganin a matsayinka na shugaba da ka ce kai ne shugaban jam'iyya, akwai hanyoyi daban-daban da zaka iya bi na magance wannan matsalar maimakon rigingimu a tsakaninku?
Insha Allahu ina ƙoƙarin wannan, kuma ina duk waɗanda suka same ni ina jan hankalinsu, ina sake kira gare su cewa irin rena mu da suka yi da nuna cewa mu ba 'ya'yan kowa ba, mu ba kowa ba, ba za su bi mu ba, su yi haƙuri. Allah ne ya ba mu, zamani ne ya kawo mu. Su yi haƙuri su zo su bi mu, mu kuma za mu musu adalci.